Masu shekaru ka sha ji ana cewa Yahudawa 'yan kama guri zauna. Kuma abin fa da ake magana, abin da baka sani ba fa, ita Gaza nan da ake magana fa, open prison ake kiranta ba, open prison. Yanzu kamar garin Kaduna nan, a ce an zagaye shi da katanga, an sa kyamarori, ana ganin, ana monitoring din shigan mutane da fitarsu. In za ka shigo, akwai katanga da gate, sai an tambaye ka wajen wa za ka zo. In za ka fita, sai an tambaye ka ina za ka je. Haka fa mutanen Falastini fa suke rayuwa fa. To wani wanda bai san me ke tafiya ba, bai san me ke faruwa ba, yana unguwarsu ya tara mutane, an haska mai kyamara, sai ta surutun banza. Eh, in gaskiya kake yi, ka ce mana ƙasashen musulmi su taru a yaƙi ba suwaye suka yi zalunci. Wanda ya zo ya same ka a gurin ka ya ce ka tashi ya zauna shine azzalimi, ko kai da ka ce bai isa ba, ba za ka tashi ba? To a tare a yaƙi wanda ya zaluncin mana, maimakon ka ce su su hijira su tashi su bagarin. To yana za su je yanzu? Dan Allah, ko jiha guda a Najeriya, jiha guda yanzu in ka ce jihar bi akmali ha ta yi hijira ta tashi ta bar jihar, wata jiha ce ta shirya ɗaukar ta a cikin jihohin Najeriya? Eh, ba fa ɗaiɗaikun mutane mane ko wata unguwa. In wani ya ce su hijira su bar ƙasar, faɗa mana wata ƙasa ce za ta karɓe su a duniya a matsayin 'yan gudun hijira. Maganar banza ce kawai wasu ke yi. Har ma wani zaka ji wai a mumbarin fa Juma'a fa, wai yana cewa wai in ana tsine wa Isra'ila, wai Annabi Yaquba ake tsinewa. A daidai lokacin shi fa akwai wani mutum sunansa Ahmadu Tijjani, ya manta sunan Ahmad din sunan Annabi Muhammad ne, amma ya ce wannan mutumin kafiri ne saboda yana wata ɗariƙa. Ba na tsammanin yanzu dan akwai wani Muhammad a nan gurin. Kai ba sunanka Muhammad Allah? Yanzu daga na ce Malam Muhammad, shikenan kowa sai nan sai ce sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, in na ce Muhammad na ayyana ka kai, akwai wani wanda ke ɗauka a nan cewa ina nufin Annabi Muhammad nake nufi? To ya wani zai wannan tunanin? In an ce Allah ya tsine wa Isra'ila, sai wani ya zo ce wai in an tsine musu, wa annabin Allah aka tsinewa. Ga ma Qur'ani da kanshi yana cewa lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Haka fa ake wannan shirman fa duk akan mumbari fa, kuma wani lokaci fa ranar Juma'a ma fa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bari mu shiga karatu. Al'alaqatu bainal munafiqina wa ahlil kitabi, alaƙa tsakanin munafikai da Ahlul kitabi, alaƙatun wasiƙa jiddan, alaƙa ce ta amincewa juna ƙwarai. Fal munafiquna, su munafikai, yu'alliquna amalan kabira, suna rataye gurace-gurace masu yawa, ala ahlul kitabi, akan Ahlul kitabi, lil qada'i ala al-islam wa ahlihi, dan zartar da hukunci akan kadiyar musulunci da ma'abuta musulunci. Lidha, saboda wannan ne, fa innahum la yatawanuna an maddi aidihim ilaihim, ba sa ainihin wato yin jinkiri ko ƙasa-ƙasa wajen abin da ya shafi wato a su miƙa hannunsu zuwa ga su ainihin wato Ahlul kitabi ɗin. Wal musara'a ila khidmatihim, sannan ba sa yin rauni wajen gaugawa zuwa ga taimakawa Ahlul kitabi, imma Yahudu ko Nasara. Wal irtima, da kuma abin da ya shafi wato bayar da ransu, fi aqdanihim indal mulimmati. Akan ce alirtima'u da ma'anin irtama ala qadamaihi taliban as-safa wal maghfira. Idan mutum ya zo ya tankwashe kafafunsa gaban ka yana neman kai masa afuwa, kai masa yafiya akan wani abu, to ba sa walirtima'u fi aqdanihim indal mulimmati, da yadda suke tankwashe kafa a gabansu lokacin da wasu matsaloli suka sauka suna neman ya za a yi samu hallu a gurinsu. Wa qad warada al hadithu, hadisi ya zo an hadhihi al alaqa, ko zanci ya zo dangane da wannan alaqa, fil Qur'anil Karim, a cikin Alqur'ani mai girma, fi a adadin min al ayati, a cikin adadi na ayoyin Alqur'ani masu yawa. Minha, yana daga ciki wajen alaƙa tsakanin Yahudu da Nasara da munafikai, qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna.
Idan munafikai suka haɗu da su, sai su ce mun imani, ko in suka haɗu da ‘'yan uwansu masu imani. Amma wa idza khalau ila shayatinihim, in suka keɓanta zuwa ga shaiɗanunsu, su ne su Yahudawa ɗin, ƙalu, sai su ce inna ma'akum, ai muna tare da su, inna ma nahnu mustahzi'una, ai lokacin da muke haɗuwa da wa'ancan muna cewa mun yi imani, ai isgili kawai muke musu. Fasamma Allahu awliya'ahum, sai Allah ya kira waɗanda suka jibince su, wa hum fil galibi, su a mafi yawanci, min al yahud, daga cikin Yahuda, sai ya ce musu shayatin. Wadhalika li anna shayatina, ko a saboda su haka ne, wadhalika li anna shayatin, saboda su shaydanu na mutane, ka san akwai shaydanin mutum, akwai shaydanin aljani ko? Saboda a muhimmatuha, abinda idame su, muhimman abinda suka saka gaba mai muhimmanci, al-ifsadu fil ardi, yin banna a doron ƙasa, wa mu'adatil haqqi, da kuma ga.